Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo nawa kuma a wannan tasha tamu. Idan kai sabon zuwa ne, yanzu ka fara cin kacibis da mu, to muna kawo damarmaki ko kuma in ce tallafin karatu, ma'ana scholarship. So in yanzu ka fara bibiyan mu, muna fatan za ka mana subscribing akan wannan tasha namu domin ganin bidiyoyinmu na gaba. Idan kuma kai dama ɗan cikin gida ne, to muna fatan ka ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa, ka ci gaba da ba mu gudunmawa ta hanyar yin kallon bidiyon mu da mana liking videos ɗinmu. So a yau ma dai wani sabon scholarship ɗin na gano mana, ko in ce wani tallafin karatun na gano mana wanda Bankin Duniya ya ba da shi, zai ba da shi. Kuma an ma wannan laƙabi, wannan scholarship take da World Bank Scholarship. Kuma shi wannan scholarship akwai batch ɗin farko, akwai kuma batch na biyu. So duk dai ga shi nan, nan muna kan portal ɗin scholarship ɗin kenan. So za mu je mu dudduba jami'an da za su yi haɗin gwiwa da World Bank kenan don ganin wannan scholarship ya tabbata, da kuma courses kenan da damarmakin da za su bayar. So kamar yadda kuke gani nan dai portal ɗin ne, kuma nan ga gurin overview, ga shi nan waye JJWB GSP, ga shi nan, ga kuma na Japanese National. So wannan dai ga shi nan, za mu je gurin shi wannan inda wannan baƙin yake kenan, JJWBGSP ɗin nan, a nan za mu je mu duba mu ga yanda yake. So ga shi nan dai yanda shi wannan kenan na global student ɗin kenan za su yi applying. So ga shi nan kamar yadda yake, kamar yadda na gaya, process ɗin dama application ɗin kenan guda biyu ne. Da akwai na farko, akwai kuma na biyu. Akwai window ɗin farko, akwai window na biyu. Window ɗin farko sun buɗe shi ranar 17 ga watan January, kuma za su kulle shi ga 28 ga watan February. So sai kuma window na biyu, shi kuma za su buɗe shi 29 ga watan March, za su kulle 27 ga watan May kenan. So kuma ga shi nan, za mu je mu dudduba yanda window na farko yake da window na biyu yake. Ga shi nan window na farko kenan, ga shi nan application window na farko wanda suka buɗe shi farkon January, kuma za su kulle shi a ƙarshen January. So na farko dai kamar yadda kuke gani, ga shi nan Columbia School of International and Affairs, Public Affairs, ga shi nan. Kuma ga kuma Johns Hopkins nan, ga shi nan Masters, ga shi nan University of Birmingham, ga shi nan shi Masters. University of Hong Kong, ga shi nan shi ma duk Masters ne. University of Wisconsin Madison, ga shi nan. Har da University Vrije University wanda yake Holland kenan, Netherlands. So kuma a baya abin da na ɗan manta ban yi introducing ba, wannan scholarship ɓangaren kawai masters ne. Fully funded scholarship ne, masters, ba wai PhD ba, iya masters ne kawai. So bara mu je mu duba window na biyu. Ga shi nan window na biyu wanda za a kulle shi, za su buɗe shi kenan ranar 28 ga watan May kenan. Ga watan May kenan, inda za su rufe shi ranar 27 ga wanda za su buɗe shi ranar 28 ga watan March, kuma za su kulle shi ranar 27 ga watan May. So ga shi nan Australia National University, ga shi nan Masters of Climate Change, ga shi nan Masters of Environmental and Resource Economics, ga shi nan Masters of Environmental Management and Development, ga shi nan Masters of Public Policy, ga shi nan. Sai Brandeis University, ga shi nan shi ma. Ga Columbia School of International and Public Affairs, ga shi nan. Ga Erasmus University Rotterdam kenan, Holland kenan. Ga Harvard University Kennedy School of Government, ga shi nan. Ga IE Delft, IEH Delft Institute, ga shi nan, ga shi nan Kayo, ga shi nan duk masters ne courses ɗin, ga shi nan dai da dama. So wanda za su yi applying kenan a ɓangaren masters kenan, sai su zo ga Williams College Masters of Art in In policy economics, gashi nan dai. So wanda za su zo su yi applying sai su zo su duba, su zo su ƙara dubawa. Na san courses ɗinka bai faɗo a wancan category ɗin farko ba kenan. In bai faɗo a wannan category ɗin ba na window ɗin farko, to na tabbatar da course ɗinka zai faɗo a category na biyu. Duk da dai na ga courses ɗin mostly babu na sciences, kamar na humanities da na social sciences ya fi yawa. So gashi nan suka ce ya mutum zai applying. Kamar yadda na gaya, mutum kar ya kasance a irin developing countries yake, ma'ana ƙasashen da suka ci gaba. Kuma mutum ya tabbatar bai riƙe citizenship, ma'ana shaidar zama ɗan ƙasa na wani ƙasa ba, na wani ƙasa wanda take develop, wanda sun ci gaba. Kuma gashi nan mutum ya kasance yana da lafiya. Gashi nan ma a developing countries ɗin ma kamar yadda muke. Gashi nan mutum zai iya zuwa ya zo ya duba list na developed countries ɗin, ka je ka gani wane ƙasa ne suke develop kamar yadda suka saka. So gashi nan suka ce ga mutum ya kasance yana da lafiya. Kuma mutum ya kasance yana da digiri. Aƙalla ya yi shekara 3 da yin digiri ɗin shi. Gashi nan. Aƙalla shekara 3, gashi nan, at least 3 years prior to the application deadline, gashi nan. Masters, hold a bachelor's, gashi nan kamar yadda muka ga mutum ya kasance yana da digiri na farko kenan. Kuma suka ce mutum ya kasance aƙalla yana da working experience kenan na shekara 3. So gashi nan dai da dai wasu ƙarin bayanai, gashi nan wanda za su yi applying sai su zo su duba. Kuma yauwa, sai window na farko, yaya zan yi applying idan zan yi applying shi wannan scholarship ɗin? How to apply, yaya zan yi applying? To in ka zo za ka yi applying, to za ka zo kan wannan portal ɗin kenan na farko, gashi nan. Gashi nan 2020 online application form, za ka zo ka cike wannan application form ɗin. Kuma wa'yancan universities ɗin da muka je na window 1 da window 2, za ka je su ma ka cike su a portal ɗinsu. A portal ɗin makarantun za ka je ka cike. In ka je ka cike su, tukunna za ka zo nan ka cike. Ma'ana dai a taƙaice za ka cike biyu. In ka cike na makaranta kuma za ka zo ka cike na shi na World Bank ɗin kenan. So gashi nan wannan wasu selection process, gashi nan wasu ƙarin bayani ne ga wanda duk za su iya zuwa su dudduba yanda yake. Sai kuma scholarship benefit, abubuwan da za su maka covering. Kamar yadda muka gaya, ko da dai ban yi introducing a farko ba. Benefit ɗin ma'ana za su baka kuɗin jirgi kenan da za ka zo duk ƙasar da za ka je ka yi masters ɗin kenan. Kuma za su baka kuɗin visa, za su biya maka. Kuɗin health insurance za su biya maka. Kuɗin makaranta za su biya maka. So amman kamar in kana da ɗalibai, iyali kenan, ba za su ɗauka nauyin iyalinka ba, sai dai in kai za ka ɗauka nauyin iyalinka da sauran wasu abubuwa. Duka su za su kai ne da kuɗin iyalinka da wasu abin da ya jiɓance ka, wannan kai za ka biya. Kawai abin da ya jiɓance kai da su shine za su biya maka. Gashi nan suka ga kamar wani field trip, gashi nan waye waye da kuɗaɗen irin university ko wani kuɗin wannan, gashi nan resident permit fee, duk gashi nan duk su za su biya maka. So ga waɗanda za su yi, za su iya zuwa su duba shi yanda wannan scholarship ɗin yake da kuma yanda courses ɗin da yake da kuma yanda za ka yi apply. Kamar yadda na gaya, ka fara zuwa nan portal ɗin maka wannan portal ɗin World Bank ɗin nan, ka zo ka cike tukunna ka je portal ɗin makaranta ka cike. Kuma gashi nan nan ma sun gaya har da kuɗin Laraba ma, gashi nan monthly stipend fee za su biya ka. Kuɗin jirgi za su biya maka, insurance fee, ga travel allowance, gashi nan komai dai za su biya maka. So ga waɗanda za su yi applying sai su zo su duba yanda shi wannan scholarship ɗin yake da kuma courses ɗin. Kamar yadda ba a farkon bidiyon ban gaya ba, wannan scholarship ɗin kawai a ɓangaren masters yake, ba PhD, ɓangaren masters ne. Ka yi digiri ɗinka na farko, kana da at least working experience na shekara 3, to za ka iya zuwa ka yi applying. Gashi nan ban gani dai akwai irin su IELTS exam ko TOEFL ba, duk dai ban gan shi ba anan. Na tabbatar ba lallai ba ne za su buƙaci shi. So gashi nan dai Da wasu bayanai. Duka zan bar link ɗin a bio ɗin bidiyon ga waɗanda suke so, sai su zo su duba su ga yanda shi wannan selection procedures ɗin yake, da kuma yanda za ka yi applying, da kuma courses ɗin, da kuma makarantun da za su yi applying. Kuma kamar yadda na gaya, process ɗin guda biyu ne scholarship ɗin. Akwai application window na farko, akwai application window na biyu. Application window na farko ya fara tun 17 ga watan January kuma zai ƙare 28 ga watan February. Window na biyu kuma zai fara 29 ga watan March, shi kuma zai ƙare 27 ga watan May. So ga shi nan dai, ga waɗanda suke da ma'ana sha'awa da za su yi applying wannan scholarship na World Bank. So za ka iya zuwa, zan bar link ɗin a bio ɗin wannan bidiyon, sai ka zo ka yi applying. Da fatan 'yan uwa za a yi applying kuma Allah ya ba da sa'a. To a nan zan iya cewa na kawo ƙarshen shi wannan bidiyon nawa. Sai dai 'yan uwa, kar a manta a ci gaba da bamu goyon baya ta hanyar yi mana subscribing da promoting ɗin videos ɗinmu da mana liking, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku wasu damarmakin karatun. So da haka zan ce nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon nawa. Sai kun ganni a bidiyo na na gaba. Na gode.